Za ka iya karɓar ruwa miliyan 1, amma kafin wani lokaci sai ka ji an ce ana binka miliyan 100, kuma miliyan 1 ka karɓa asali, amma yau da gobe ta mai da ita 100. Lokacin da ake neman 100n nan akan ka, watakila ɗayan ma babu. To me za a karɓa? Dama akwai takaddun gidanka da filayenka da waye da waye. To maimakon gidan nan naka, lokacin da suka karɓe shi a matsayin miliyan 2, suka baka miliyan 1, an masa kuɗi miliyan 2, sun baka miliyan 1. Lokacin da za a kawo kuɗin nan, gidan nan naka watakila shi ma ya zama miliyan 100n. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, mai hukuncin service charge da wasu bankuna na gwamnati suke karɓa a hannun mutanen da suka ba wa bashi? Ma'ana suna ƙara kuɗi akan bashin da suke da sunan service charge, wato kuɗin aikin baka bashin da wasu wahalhalu da suka yi. Wannan yana da hukuncin riba? Wannan dabara ce fa kawai. Shi ma mai riba zai iya cewa service charge ne. A gani, shi asali bashi ana ba mutum ne don neman lada a wajen Allah. Ba a cajin ko kobo akan bashi. Don Allah yadda da kai kake ba mutum bashi, kuma don ka taimaka masa. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya ɗau bashi ya ba wa wani, ya yi amfani da shi, ya dawo masa da shi, Allah zai bashi lada na rabin kuɗin da ya bayar bashi. Ma'ana mutum zo da larura ta 10,000, sai ka ɗauka ka bashi 10,000, ya je ya yi amfani da 10,000n, shi kuma ya ji tsoron Allah ya dawo da ita, to Allah zai baka ladan kayi sadakar 5,000 a cikin 10. Saboda ka bashi a lokacin da yake buƙata, shi kuma ya dawo maka da shi a lokacin da kuka yi alkawari. To abin da ya faru, duk amana ce ta lalace daga mai bayarwar da kuma mai karɓar. Yanzu ka buɗe ƙofa na ka ba mutane bashi, duk sai kun ɓata da su. In ka ba masoyinka bashi, in ba sa ka ci ba, asara biyu za ka kai: asarar kuɗin, kai asarar masoyin, don ba za ku sake haɗuwa da shi ba. To ya zo ya karɓi bashin 10,000 a gurinka, ya yi buƙatarsa kuma ya samu goman, sai kuma ya ji wannan goman wata buƙata ta sake tasowa kanta, sai ya ɓuya ta neman sa, ya ce wallahi ba na nan, ko ba na gari, ko ba yanzu ba. Sai ya zama abokinka, ya zama sirikinka, kuna wasan ɓuya da shi saboda ka bashi bashi. To shi yasa mutane suke tsoron bayar da bashi, saboda mutane ba sa biya. Sannan kuma wani zai ga in ya zauna shi kuma yana ta ba mutane 10,000 su dawo da 10,000, ya ba da 10,000 a dawo da 10,000, ya ba da, to shi ko me ya ƙaru da shi kenan? Tunda yanzu ba lada ne ya fi damun mutane ba, abin da suke gani da ido. Wannan yasa mai ba da bashi ya zama yaƙi, mai karɓa kuma ba shi da amanar da zai dawo da shi. Shi sa su ko bankuna ba za su baka bashi haka kawai ba tare da sun yi cajin ɗinka wannan kuɗin ba. Shi kuma wannan caji hawa biyu ne: akwai caji falle ɗaya, akwai caji mai dogon zango. Caji mai dogon zango shine a baka 10,000, a ce duk wata ka dinga ɗora 1,000. Ta wannan 10,000 in ta yi wata 10 a hannunka ta zama 20, in ta yi wata 30 a hannunka ta zama 30,000, in ta yi wata 30 a hannunka ta zama 40,000. Sawa'un ƙarewa ta yi, tana nan ta ƙare, sawa'un bashin nan na juyawa ne ko bashin nan na kashewa ne, ba maganar wannan. To wannan shine Allah ya la'anci masu yin haka, saboda in aka buɗe wannan ƙofar, wasu za su shiga inuwa su dinga turo wa mutane kuɗi suna rana. Kai ta wahala tun safe har dare, amma kuɗin ruwa kake biya, ba amma zo asalin kuɗin ba. Sai zama su waɗancan ba sa aikin komai, shi kuma mai aikin yana ta wahala, amma kuma ruwa ya kewaye shi. Duk arzikinka in ka shiga harkar ruwa sai ka kare, saboda shi arziki a wajen Allah zai baka yau ya hana ka gobe. Shi ko mai ruwa ba asara yau, ba asara gobe a gurinsa. In dai ka karɓi kuɗin ruwa, ko ka juya ko baka juya ba, ruwa na nan na tafiya. Ko ka yi asara ko baka yi asara ba, ruwa na nan na tafiya. Ko kuɗin nan sun ƙare, a gurinsa suna nan, kuma ruwan na nan, kuma ruwan yana ci gaba. Kun ji cuta ta biyu, ya zama miliyan 100. Da za a sai da shi akan farashinsa da value ɗinsa, zai iya biya maka bashin, watakila ma har da canji. To su kuma banki ba za su yarda su sai da gidanka akan farashi mai tsada da zaka biya su ba, sai shi ma gidan sai a karya shi. Kuma su siya. Gidan da zai miliyan 100 sai a ce 30. Kaga bai biya maka bashi ba.
Akwai wanda zaka ya tsiyace, abin da zai ci ma babu, amma ana bin sa miliyan 100. Sai kana da gata, wani ya je ya tsayan maka da ruwan, ruwan ya tsaya haka tunda ka tsiyace. Da wannan rashin tausayin Allah ya duba ya ce duk wanda yake cin ruwa kawai suna faɗa da Allah, ba ma da talaka ke faɗa ba, da Allah, don kana cutar masa bayi. Kuma abin da yake kashe mutane a Turai ba fa rashin kyale-kyale ba ne, ba rashin wuta ba ne, ba rashin titina ba ne, bashi ne yake kashe mutane a Turai. Kuma yanzu bashin nan ya shiga ƙasashen Larabawa, ya dankaro Afirka. Muna zaman mu lafiya. In kana da gidan kara, gidan kara ne kai ta rayuwa haka mutu a gidan karanka. Sai a zo a ce maka ga wani gida can three bedroom, a ban da kuɗi, a ce karɓi shekara 10. Ba ka yi aikin shekara 10 ba, amma ka sai ka dara shekara 10. Ana baka 100,000, suna zage 50 50, ko ba ta ishe ka da iyalanka ba. Me kun ka zauna a ƙauyenku, a gidan kara na iyayenka, ka zauna a nan, a nan Allah ya zaunar da kai, lokacin da zai kawo maka gidan ya kusa. Sai ka siyi jin daɗi lokacin sa bai ba, ka ji daɗin lokacin daɗin bai ba, kuma a ta zara a cikin kuɗinka. Akwai wanda ya nuna min a Saudiya, ya ce yana karɓar albashi wajen riyal 1,500, amma da riyal 200 yake shiga gida, duk ragowar an zuke su a bashi. Ya sai mota mai kyau ta bashi, ya karɓi waya mai kyau ta bashi, ya karɓi gida mai kyau na bashi, an masa sa masa kayan alatu a gidan din na bashi. Wannan shine matsalar bashi. Shi yasa za ku ga mutum ya je ya rataye kansa, ka rasa to mai dalili. Akwai tsaro a Turai, akwai wuta a Turai, akwai kyale-kyale, akwai wajen shan giya in giya yake so ya sha, akwai wajen luwaɗi, akwai auren namiji da namiji, akwai auren duk fasikanci, an bashi lasisi, amma me yasa ya rataye kansa? Bashi da haraji. Shi yasa mutum in dai ba dole ba, wallahi kaka sa kanka a harkar bashi. Kullum nakan ba 'yan kasuwa shawara, kakka kuskura kana juya biliyan 1, wani banki zo ya ce maka ga biliyan 2, ya koma biliyan 3. Lokacin da kamfanin ka ya zama ka karɓi biliyan 2 ya koma biliyan 3, waye yake da ƙarfi a kamfanin? Su suna da 2% ne, suna da 2 third. Kaga yanzu sun karɓe ƙarfin kamfanin naka, sunanka ne kawai a rubuce, amma kuma na banki ne. Nan sunanka ana ta ganinka da manya-manyan gurare, da manya-manyan kantuna, da manya-manyan shaguna, sunanka ne a rubuce, amma kuɗin na banki ne. Su banki sun yi amfani da sunanka ne suna neman kuɗi, kai kuma naka arziki yana karewa, nasu yana burin ƙasa. Sai ranar da ka mutu, yayanka suna ga babansu yana da arziki, sai a ba su takardu cewa ciko ma ake nema. Bashi ne ki ja wannan da ruwa. Kai nan kana cewa mutum Allah isa baya zakkato, ba kuɗinsa ba ne, na banki. Ka gan shi da biliyan 4, a cikin biliyan 4 nan miliyan 1 ce tasa watakila. Don ragowar na ruwa ne da na banki suka bashi ya juya, saboda da sunansa abin zai fi tafiya. Ko ya yi suna amma ba shi da kuɗi. Kuma wani ko na ɗan kasuwa so yake a ce shine lamba kaza, shine lamba kaza, shine lamba kaza. Wannan lamba lambar da Turawa suka kawo, kai ne na uku, kai ne na huɗu, kai ne na biyar, kai ne na shida, shi ke sa mutum ya gani kai ya cire zakka ya dawo na huɗu, sai ki fitar da zakka don ya zauna a na ɗaya. Ya ga wani over 40 ɗin nan yana zare ta, za a ce ya dawo na uku, sai ya batta kawai, ci kai ba sai an fitar da haƙƙin Allah ba, kan je da na biyu ko in dawo na uku ko na huɗu. Sai ƙi yin sadaka, ya ƙi yin kyauta, ya ƙi yin kaza, ya ƙi yin kaza, saboda ka kuɗin su ragu ya dawo na kaza. Wannan musifar ce yanzu take fama ta faɗa mana wallahi. Allah ya tsare. Ka duba duk manyan kamfanukan da ka shina, da manyan kamfaninnika, da manyan attajirai, duk kowa an ya faɗi ka ƙara jin labarin wani ya tashi a cikin iyalansa. Ka tuno a iya wanda ka sani, da wane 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 da wane, masu arzikin nan da kake jin sunansu, bayan sun mutu da shekara 10 ko 5, ka duba familin su kaga akwai wanda ya tashi. To ruwa ne, ka ƙara ka kare.
Kasuwa za su tafi wurin bawa talaka, amma su a gurinsu irin matan a nan ba daban a inda suka siya, kuma su ce Da su ko kuma?
Haka ya kamata. Ko akwai lokacin da muka je wani taro wanda har da shugaban ƙasa a gurin, wani malami ya tashi ya yi wannan bayanin, ya ce mu musulmi ba ma son mu ɓata da Allah akan abin duniya. Shi yasa gwamnatin tarayya za ta turo abubuwa masu amfani, in muka ji da ruwa sai mu haƙura, ƙara mu ɓata, ƙara mu zauna a cikin talauci da mu je lahira Allah ya saka mu a wuta. Ice saboda haka tunda an san akwai musulmi kuma muna gudun haram, kamata ya duk wani charges ga baki ɗaya gwamnatin tarayya ta saka charges ɗin ta ɗauke mana, ya zama kamar shine contribution ɗinta akan a kawo maka bashi har gida. Kana da kamfani, ana son a baka rance na miliyan 10, ka amfana da miliyan 10, ka dawo da gwamnatin tarayya miliyan 10 ta riba, shine taimakon da aka yi maka. To waɗannan services da ake sawa na bankuna su suke tauye wannan miliyan 10 taka ko wani abu ya ƙaru a kai. Kuma abin ba wai ƙaruwa ce ta rana ɗaya ba. Ba za a ce a an ce a baka miliyan 10, amma wanda zai kawo maka ka bashi tukuicin, a wannan sai mu ce tukuici, ko ka bashi tukuicin 100,000, wannan aka ga ba matsala, ka ɗauki 100,000 ka bashi. To amma akwai wani abu da zai ci gaba kuma da bin wannan kuɗin da a matsayin kuma charge ɗin ne. To shi yasa abubuwan an naƙal an abin nan ɗinsu. Kullum abin da malaman suke ta faɗa cewa a gyara harkar kuɗi ta ɓangaren musulmi. Mu muna son mu saka kuɗinmu a cikin bankuna, muna so mu saka kuɗinmu a cikin abu. Amma yanzu kamar sukuk, kaga sukuk da aka yi, malamai suka zauna suka ba da wannan tunanin, kuma gwamnatin tarayya ta amince, kuma musulmi suna saka kuɗinsu a ciki, kuma babu ruwa. Wani ɓangare ne na kamar wani kamfani wanda musulmi za su afka kuɗinsu ciki, babu ruwa, mudaraba za a yi araba, ana ba su aikin titi da manyan kwangiloli na gwamnati. Idan an yi, wanda suke duk da jari a ciki sai a saka musu ribarsu. Wannan malamai sun tantance, sun tabbatar. Na ga ma sunayen malaman, na ga hujjojin da suka kafa, kuma malaman duk da suke ciki na yadda da iliminsu da karatunsu. To kaga ɓangaren sukuk wannan zaka iya shiga kai tsaye. In ma akwai dan wani abu, malaman sun ɗauke maka. Su da a daka ba kai ba, tunda sun ce maka malami ya maka fatawa ya ce kaza halal ne, a matsayinka na wanda baka sani ba ka je ka aikata, kai Allah ba zai kama ka ba. Sai dai dama kai mata bayyana gare ka haram din ne, son zuciya ya faɗa. Amma in yayi iya ƙoƙarin sa, yayi ijtihadi, ya kalli abin ta ɓangaren nassosi da dalili, ya ga bai saba Allah ba, ya ce kai, to shi ko yayi kuskure za a bashi lada ɗaya, in yayi daidai za a bashi lada biyu. In kuma da gangan ya ce maka halal ne ka je ka yi, kai kuma ka gamsu da imaninsa da yardarka da shi ka je ka yi, to alhakin wannan abin da kake samu na laifi yana koma kan malamin, kai kuma ka sha tun da kai ka yarda da shi, shi ya jefa ka a ruwa. To shi yasa idan malamai suka yi ijtihadi kuma an yarda da iliminsu da tsoron Allahnsu, kuma an ɗebo su daga ɓangarori daban-daban, to yanzu sai mu iya cewa sukuk muka dogara da waɗannan malamai, za mu ce wannan ɓangaren halal ne ka zuba dukiyarka a ciki. Bankunan da suka karɓi tsarin sukuk suka kira musulmi su saka jari, to kaga wannan kana iya sakawa. In ka ce ɓangaren sukuk ne, eh, a bani ka'idodin in karanta, aka kawo maka da fatawar malaman, ka gamsu ka saka kuɗinka, wannan baka da ko sun je sun canza, kai a gurinka da sunan musulunci aka kira ka, kuma da sunan musulunci. Kamar banki ne aka buɗe, aka ce wannan banki na musulunci ne, aka maka fatoyin malamai ka gani, sai ka saka kuɗinka. To ko an yi musuluncin ko ba a ba, kai ka kuɓuta. Su ne masu laifi, don sun ce maka na Allah ne, irin na Allah ne, kuma sun kawo maka malamai sun ce na Allah ne, ba yadda za ka yi, ka saka kuɗinka ka dogara ga Allah. Ko lahira aka je aka ce Allah an ce naka ne, yasa na saka kuɗi na, wani ban san ba naka ba ne. Su sai su bayanin yadda aka yi zama na Allah ko ya zama ba na Allah ba. To shi yasa abubuwa da yawa suna samun sauƙi idan mutum ya dogara da malamai masu tsoron Allah sun masa fatawa. In kuma malami aka tambaye ka abin da baka sani ba, kai kuma ka ce baka sani ba, a ji a tambayi wanda ya sani, ko kuma ka ja bakin ka kai shiru.